Kama an ka sako wani fatahi yanzu kana ganin an barkace wasu, wani sirrin bai riƙe shi ba, yanzu kana ganin a shi ko da ma wazifar da yake zuwa kullum nan babu kuɗi. Ko ga kullum mutum na tsara azkari, ashe dan babu harkoki da an ka same su sai ga an kama wasu abubuwa. Amma dai duk Allah ya so, na taɓa Shehu tambaya, ni ce ma Shehu, to ni na ganin wai in an ka samu fatahi na zahiri wanga na kuɗi, anya ko ba a samu matsala in har za su zo a kasa tsare azkari da komi da komi? Shehu ce a ai in halara ce ba a samu haka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Da farko dai muna godiya ƙwarai da gaske ga musamman to da ke shi kuma Allah ta fukan naku ni za a cewa jiya mallan kuma gashi ya dawo. Wallahi jiya kuma kaga kuma gashi waccan hidimar ne ta yadda an ka shawo ai ba karama ta wallahi wallahi ƙwarai, ga kuma ta da Kano zuwa nan. Allah to Allah ya saka su dokta da kuma Alhaji, sannan da kuma jama'a Dogon Daji duk dai gabaki ɗaya, muna godiya ƙwarai da gaske da wagga ziyara da aka kawo, kuma Allah ya saka da alheri. Kuma in Allah ya so wagga tahiya da an kai, kuma muna fatan insha Allah za ta zama wani babban mabuɗi da kuma fatahi na ci gaban halara ga baki ɗaya, saboda an yi ta kuma ta zo cikin sirri sosai. Kuma abubuwan da aka koda ma na halara suna Allah na tsara mana su ne akan sirri, ba wai tsarin muna ba muka sha ya kamata ya kaza daidai kaza. Mun ga sadda an ka samu basharar samun wagga kujerar, wagga tahiyat, kaga a 1 ga watan Muharram an ka same ta, sabon shekarar musulunci. To sannan kuma tahiyar kuma ta zo muna isa Madina kuma 1 ga watan sabon shekarar tura ta kama. Kun ga kaga duk isharori ne waɗanda suke kaga in ba tsara halara ba, ita tsara waɗannan abubuwa bisa ga waɗannan asrarai. To kuma an tafi duk abin da duk inda an yi ibada, duk inda aka yi, sannan kuma duk azkaranmu da muka karanta an kuma karanta su duk inda ba a taɓa karanta su ba.
Gaskiya.
Kaga wannan babban sirri tun daga rolin manzo Allah har duk inda sauran manyan manyan wurare suke, har zuwa cikin Ka'aba da ko ina da ko ina, duk inda ya kamata. To duk an mun karanta dukkanin azkaran da muka karanta wannan tun daga Aurad Mahsusa har Wazifatul Qudusiyya, har Nurul Anwari, Salatul Qudusiyya, Salatul Zuriya, duk kun ga wasu abubuwa ba a taɓa karanta su ba waɗannan wurare. To kuma har wannan wurare suna ɗauke da muhalli ne na sirrin halarar Shehu, ko da ma sirrin halarar bai suke ɗauke da shi. To tunda kun ga ko da ma ai shi aikin hajji shi a cikin shi musulunci shi annabi shi a ɗauke da sirrin halarar bai, kuma can aka yi ne. Kaga ashe akwai asraran halar can sosai. To saboda haka ni na warin cewa babu abin da muna fatan fatahin ga ya ci gaba, saboda babu waɗanda ya cancanta su rinka zuwa wurin nan suna ibada kamar halar kursiya. To kuma masu suna a can aje. To mun ga Allah ya so muna fatan fatahin nan zai ci gaba daga nan har inda duk inda ɗan halara suke, sai dai ɗaya a ce dai a ɗibi mutum kala.
Na'am shehu.
Ba wai dan ba a yi kwashe kowa gaba ɗaya ba. In Allah ya so kuma wanga ba komai na ba ga Allah. Saboda mutanen da ba ma na Allah ba komai Allah ya hore musu, daga wasu jiragen su ɗaya suka ɗauka su tai. Ya ga su kuma mutanen Allah, Allah su ma zai ba su komai da suka buƙata, musamman dukkanin ƴan halara, saboda tun daga addu'o'in da shehu ya ba mu muna yi, sannan da bisharar shehu ya muna, duk waɗannan muna tabbacin cewa abubuwa ne wanda duk za su tabbata. Sai dai a ga halara ba ta kawo mu muridi wannan fatahi na zahiri tun farko bai ma yi fana'i ba, kasance shi yana iya da nafsu ko kuma duniya ba ta iya jaye shi ba. Amma yanzu an ka sako wani fatahi yanzu kana ganin an barkace wasu, wani sirrin bai riƙe shi ba, yanzu kana ganin a shi ko da ma wazifar da yake zuwa kullum nan babu kuɗi. Ko ga kullum mutum na tsara azkari, ashe dan babu harkoki da an ka same su sai ga an kama wasu abubuwa. Amma dai duk Allah ya so, na taɓa Shehu tambaya, ni ce ma Shehu, to ni na ganin wai in an ka samu fatahi na zahiri wanga na kuɗi, anya ko ba a samu matsala in har za su zo a kasa tsare azkari da komi da komi? Shehu ce a ai in halara ce ba a samu haka.
Alhamdulillah.
Kaga babban bishara ta su. Kaga in Allah ya so sai dai mu ta hankuri, mun san cewa mun riga mun samu arziki wanda aka yi a duniya da lahira. To saboda wanda ya samu wanga sirrin na Allah, to shi ya samu arziki, shi abin mai duniya da lahira. Duk wanga fatahi na zahiri shi bai da wata daraja, bai da wani girma ga Allah. Tunda inda yana da girma ga Allah bai doka ta ya baka hare shi.
ko ya ba fasikai shi, ko ya ba mutanen banza wanda ban Allah ba shi. Amma sai ka ga su ma Allah ya ba, saboda bai da buƙata da shi. To mu kuma mutanen su wanda mutanen Allah, Allah yana kawo musu shine daidai lokacin da ya san bai cutar da su. To haka muna fata kuma haka nan Allah zai muna insha Allah. To saboda haka muna godiya ƙwarai, kuma insha Allah duk an yi addu'o'i, kuma duk an yi abubuwan da an kai, an yi su da niyyar duk an halara ga baki ɗaya insha Allah. Kuma in Allah ya so muna fata Allah kuma zai bayyana muna da waɗannan asrarai ga baki ɗaya insha Allah. Allah kuma ya ƙara mana waɗannan fatahin na zahiri da na baɗini, kuma dukkan asraran da a can Allah ya sa su game dukkan ƴan halara ga baki ɗaya da albarkar Shehu. Kuma alhamdulillah sirrin na halara ne, in mutum ya tafi can to sai ya ga cewa ashe duk asraran gaba ɗaya ayyukan da aka yi can, ashe duk sirrin halar kudusiya ne a can. Saboda ko da ma aikin na umra da hajjin na halar kudusiya na ka gani. Kaga shi na ce kamar misali yanzu aikin da muka yi da aka yi na dawafi, an ka tahi Ka'aba, kamar yadda mun kai bayani ko da ma ka mu tahi, shine sirrin da wannan garin yake ɗauke da shi. Ita tunda duk duniya gaba da inda ake duk zagaye zagaye ake da Ka'aba, tunda duk inda musulmi yake zai fuskanto Ka'aba. To duk inda ake in ba a shiga cikin wannan garin na Makka ba, ana cikin halara ta ɗaya. To in an ka kai duk da Allah ya mutum ya shiga cikin wannan baladul haram, cikin garin Makka, ya shiga halara ta biyu. Sanda mutum ya shiga masallacin Ka'aba, ya shiga masjidul haram, ya shiga halara ta uku. Sannan mutum ya kai ga ɗakin Ka'aba, ya kai ga Baitul Haram, kaga ya shiga halara ta huɗu. To shi kuma cikin masallacin Ka'aba akwai Hajarul Aswad, shi a halara ta biyar. Kaga duk sirrin yana nan, nan ya kare. Ko da ma shi Hajarul Aswad ne yana ishara da sirrin nukuda, kuma nukudan nan an san ko da ma ita ɗauke da sirrin halara ta biyar. To shi yasa in an ka zo kuma wajen dawafi, a nan daidai da Hajarul Aswad ne aka fara dawafi, saboda nan nukuda ta fara. Kaga saboda ita kuma nukuda cikin ta bismillah ta hito, cikin ta Fatiha ta hito. To in an kai dawafi bakwai, kaga sirrin ayoyin Fatiha kenan guda bakwai. To kaga wannan babban sirri ne. To sai ni ce kuma sai wani wanda ya zo min, su malaman zahiri suna cewa shi Hajarul Aswad, sanda Annabi Ibrahim yana gina Ka'aba, da ya zo sura duci guda yana da dutsen da zai cika daidai inda ya rage na wajen cikin gina ta ɗakin Ka'aba, bai samu ba. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril daga aljanna, sai ya kawo mai wannan dutsen, sai ya sa shi. Kaga dutsen ba na nan duniya na aljanna. To sai malaman zahiri sun kace wai saboda a ko da an ka ɗauko shi da aljanna hori na fes, amma da aka kawo shi nan duniya saboda zunuban da mutane kai sai ya zama baki. Kaga nace sa su bakin fatahin su kenan. To mu kuma kaga yanzu sai Shehu ya bayyana mana cewa ashe yadda sirrin yake, wannan dutsen ishara yake ga nukuda ta bismillah da kuma nukuda ta amin. Saboda kaga cikin da Allah ta kudusiya da Shehu yayi, ita wannan nukuda ta bismillah da ta amin haɗe su an kai sun ka zama guda, sun ka zama guda. Saboda haka ashe ishara ce ga wancan sadda an ce na aljanna, ana ishara ga wasu sadda ana cikin halar kudusiya, nukuda ta kudusiya kenan. Sannan da an ka dawo cikin halar zati, da an ka shigo duniya, sai kaga can cikin kudusiya farina, to da an nukuda fara ta yi. To da an ka dawo cikin halar zati nan duniya, sai nukuda ta zama baka, sai dutse ya zama baki. Suna ganin zunubi na mun wasu sirri na sirrin halar zati na, sai dutse ya zama baki. To kaga in an ka zo, kaga sai yasa zai a ɗauki ɗafin daga nan bakin Hajarul Aswad a yi haka ha a kewayo har su bakwai. Kaga sirrin halara ne. Kaga an samu sirrin wannan da'irar da Shehu ya ta kunsi, kaga ashe sirrin ta ne, cikin sirrin ta ne aka wannan tawafin gaba ki ɗaya. Sannan kaga akwai kuma akwai wannan alif na ahadiyya da a sama, wannan da a saman ta aika tana no alif na ahadiyya da ya sama, kaga shi kuma shi an ɗauke da sirrin zuhurin zatin gaba ɗaya. Da shi yasa mutum ya gama dawafi bakwai, sai ya tahe ya yi sa'ayi. Shi ko sa'ayi kaga ta ina zaka straight, saboda ishara ga wai sirrin wannan alif na ahadiyya. To daga nan sai bayyana zuhuri, sai a koma cikin asma wa sifatu daga gaba ɗaya. Kaga wannan irin wa'yan ga asrarai da halara ta bayyana muna, kaga ai in ba cikin halar kudusiya an ka zo ba, kaga ba a taɓa samun su. To muna gode ma Allah akan haka nan. Kuma tabbas wanga sirri na halara ne, kuma halara yan halara su addai a ce suna zuwa can suna wa'annan ibadodin, saboda su sun ka san sirrin, kuma su a ɗauke da sirrin. Muna fata kuma Allah zai muna haka nan gaba ɗaya insha Allah. Allah ya kare mana fatahi zahiri, Allah kuma ya saka da alheri, kuma Allah ya maimaita mana duk sauran jama'a wanda ba su samu zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa, kuma Allah ya karɓi duk ibadun da an kai. To sai mu saka da Fatihar sai Fati da Qudsiya.